Barakatuh. Kamar yadda aka sanar a satin da ya gabata cewa wannan sati shine lokacin karɓan taimako na tallafa wannan masallaci da wannan majalisi don gudanar da shi masallacin da kuma majalisin. Kwamitin wannan masallaci suna tunatar da 'yan uwa masallata da masu zuwa karatu cewa wata ya zo ƙarshe da za a ba da taimakon gudanar da masallaci. Wancan satin an zagaya an samu 60,000. Da wannan 60,000 ɗin ne suka siyo wannan diesel ɗin da muke karatu yanzu. Wannan inji da kuka je yana ƙara, taimakon da kuka bayar ne aka siyo mai muke ganin haske. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ga yan agaji nan, sai a dawo a shigo a zazzagaya, kowa ya ba da kulli mai tsoka. Mun yi bayanin account number a satin da ya gabata, satin da ya wuce. Sani ba yau na zo da ita ko ban zo da ita. Yau ga ta nan, ga account number ɗin masallacin, 5389696784, Jafar Mahmud Adam Juma'at Mosque, Money Point, Money Point. Wannan shine account ɗin masallaci, 5389696784. Allah ya ba ku ikon taimakawa, Allah ya ba ku ikon agazawa, kuma Allah ya ba mu ikon riƙe wannan majalisi, ya ba mu ikon riƙe wannan masallaci don gudanar da addini da ibada a ciki. A wata baiwa Allah ta rubuta tambaya daga ƙasar Kamaru, tana bibiyan mu a shafukan mu cewa malam, mu 'yan uwanku ne musulmi, mace ce, ta ce da Allah a taimaka mata da addu'a, Allah ya bata mijin aure, tana neman Allah ya aurar da ita. To mai mata addu'a, Allah ya bata mijin aure na gari. Ya Allah, Allah ka bata mijin aure na gari. Ya Allah ka bata mijin aure na gari. Wanda kuma yake da muradi, yake da buƙata, to zai iya zuwa ya magana. Yauwa, dan akwai lambar wayarta da komai da komai. Ka san dai matan Kamaru yadda suke da daraja. Yauwa, ka san ba local mata ba ne ba. Yauwa, in dai an ce ma da mace daga Kamaru take, to ta daban ne. Dan alhazanku na birni can suke ribibi, suke zuwa suke ɗebowa. To ga wata nan yar uwa ta ce tana neman miji, Allah ba ta na ƙwarai, kuma tana da ɗan aikinta da take. Kaga in zaka koma Kamarun ma, to kaga ba matsala kenan. Eh, Allah ya sa albarka. Kuma ta yi addu'a, ta ce su musulmi ne, suna a wurin da suke aiki, suna buƙatar a taimaka musu da addu'a saboda challenges da ƙalubale da suke fuskanta a matsayinsu na mata musulmi a wannan ma'aikata, a wannan kuma ƙasa. Muna fatan Allah ya taimake ta, Allah ya taimake su, Allah kuma ya bata miji na ƙwarai. Wannan ce, malam, da Allah ina neman taimakon 'yan uwa da taimaka min da yawa. Sannan na manta, ta turo da taimako na naira 15,000, ta ce a taimaka wa marayu, kuma tana tawassuli da wannan kuɗi da ta bayar 15,000, Allah ya biya mata buƙatar ta kuma ya biya musu buƙatu. 15,000 ta turo shi ta akawun ɗinmu na Al'ansar da yake kan shafin ko fejinmu na Facebook da WhatsApp. To sai gashi kwatsam wata baiwar Allah kuma ta aiko, ta ce su kuma ita uwar marayu ce, an kore su daga gidan haya, suna kwana a sauran ƙofar gida, an zubo da kayansu a waje, suna buƙata a taimaka musu da addu'a, Allah ba su yadda za su yi, kuma Allah ya ba su wanda zai taimaka musu samu gidan haya za su zauna wa waɗannan marayu. Allah ya ba ku yadda za ku yi, Allah ya ba ku yadda za ku yi, Allah ya rufa muku asiri. Kuma kamar yadda ku rubuto wannan takarda, kun rubuto ta a daidai, ga wata yar uwa ta aiko da 15,000 daga ƙasar Kamaru. To sai ku zo ku samu Malam Ikirma, sai ku ba shi account number ɗinku, sai a tura muku wannan 15,000 ɗin da aka turo. Dama an ce a taimaka wa marayu ne. So Allah ya saka muku da alkhairi. Kai kuma Malam Ikirma, kai ka san yadda za ka yi ka gane waye ta rubuto takardar, dan kada a zo a yi sallama wani ya zo ya ce ai mu ne muka rubuto, ya baka account na iska ka je ka zuba masa kuɗi kuma. To sai a kula. Allah ya taimake ki. Kuma inda wanda zai taimaka musu da gidan hayan da za su zauna, to in yayi haka shi ma bai yi laifi ba, kuma ya kyauta, kuma ya faranta mana, shi ma muna masa addu'a ta alheri.
Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da imani da nisan kwana. Amin, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa mana wannan addu'a gaba ɗaya. Ya ce malam, ina roƙon addu'arka da ta 'yan uwan wannan majalisi mai albarka akan aikin Federal Fire Service da kuma Navy Short Service da na ciki. Nake roƙon Allah ya sa ni dace. Allah ya datar da kai. Wannan wani matashi ne da ya cika soja kuma ya cika wannan fire service ɗin yake neman addu'a. Allah ya taimake shi. Ga wani ma makamancinsa da ya rubuto takarda shi ma doguwa, yana neman aikin fire service ɗin. Ya ce yana neman aiki ne don ya taimaki kansa, ya taimaki yan uwansa, kuma ya samu ya yi aure. Yana buƙatar ya aure, kuma akwai iyayensa suna cikin gajiya. Da haka yana neman wannan aiki ne don ya biya waɗannan buƙatu. Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Ga lambar wayarsa ya turo da ma takardar shaidar ya cika fire service ɗin. Da haka in akwai wani ɗan uwa da yake da hanya zai iya taimaka masa, to taimakon waɗannan yara marayu taimakon addini ne. Allah ya baku ikon taimakawa, Allah kuma ya yassare. Malam, sai ka ajiye takarda ko wani zai wannan. Ya ce assalamu alaikum malam, ina da larura ta kafa, yau kimanin shekara ɗaya kenan sanda za a yi min aiki. Na aiko wannan masallaci a taimaka min da addu'a, yan uwa suka yi ta addu'a. Ina ƙara godiya akan wannan addu'a ta alheri da aka yi min, na kuma gode. Ya ce sakamakon zaman da na yi shekara guda ɗin nan, an samu wasu bayin Allah a nan da suka bani jari saboda sun ga ina larura. To a yi musu addu'a, Allah biya musu bukatunsu, Allah kuma ya saka musu alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah kuma ya sa jarin da aka baka ya zama alheri a gare ka. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da dukkan alkhairi. Ya ce Allah gafarta malam, dan Allah so nake a ja hankalin 'yan uwa su dage da yin addu'o'i, domin wallahi yanzu muna cikin wani irin zamani. Malam, yanzu an yi ittifaƙin cewa ana samun cases, matsaloli na luwaɗi, neman maza sama da yawan zinace-zinace. An fi neman maza akan zina da mata a yanzu a garin Kano. La ilaha illallah, Allah kiyaye. Ya ce malam, ni shaida ne domin akwai wani abu abokina kai da ya je neman wata alfarma wajen wani babban mutum, amma wallahi wannan mutumin nan cewa ba zai ba shi wannan taimako ba, ba zai yi masa wannan alfarma ba sai ya ba shi kansa, ya sadu da shi, ya yi fasikanci da shi. Malam, dan Allah a ja hankalin 'yan uwa cewa mu dage da addu'a fa, kada fushin Allah ya sauka kanmu dangane da aikata wannan mummunan aiki. To Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Kaga dai bayan wannan bala'i da ake ciki da yanayi da ake ciki yanzu, masifa ce namiji ya nemi dan uwansa namiji. Kuma abu mai ciwo shine sai ka ji luwaɗin nan manyan mutane ke yi. Babban mutum kana ganin sa daraja, sai ka je neman taimako sai ya nemi sai ya lalata da kai. Yanzu daman namiji yana iya kwanciya da namiji ya luwaɗi da shi. Wannan aiki na dabbobi, luwaɗi. Manzo Allah cewa fa mai luwaɗi, mai neman maza, uqtulul fa'ila wal maf'ula bih, wanda yayi da wanda ya yadda aka yi da shi duk a kashe su. Kisa ne hukuncin su, kisa, kisa. Duk namijin da iya da ya kwanta da wani ko kuma wani ya kwanta da shi da sansa da yaddarsa da amintarsa, hukuncin su gawawwaki ne suke tafiya a bayan ƙasa. Ma yau gashi ana rubuto mana takardu a wuraren karatuka ana cewa wai alfarma za ka je neman aiki ko wani sana'a ko wani abu na rufin asirinka, wai sai a kafa maka sharaɗin dole sai an yi lalata da kai. Yau namiji ya zama kamar budurwa saboda bala'i. Ba za mu ga mai kyau ba, shi yasa ba za mu ji daɗi ba. Kullum ƙasa an lalace, tsadar al'amura, kullum komai farashi hauhawa yake, hata ita kanta gwamnatin abin ya fi ƙarfinta. Ɗazun nan wani ya kira ni ya ce malam, sai fa an dage da addu'a. Na ce me ya faru? Ya ce malam, ka ga man fetur ɗin nan fa in ba su abu fa sai sun kai shi 1,000. Na ce litar mai 1,000? Ce wallahi malam, in ba sa'a ya kai ba ɗan Najeriya sai ya zo ya sha man fetur 1,000.
1,000 ma iya abin da Allah ya kaddara kenan. Aka tsammani, Allahu alam da abin da zai biyo baya. Ya ce a yanzu hakan fa wai ana ba da wai wani temporary subsidy, wai akwai wani taimako wai da gwamnati wai take bayarwa don ta rage yawan farashin man. Da in an ƙyale man a kasuwa ne, da fa ba a isa ba sai an siye shi 1,000. Ana ta kuka jiya, ake ta kuka, mun gaji, mun gaji, wayyo Allah, mun gaji, a ba mu wuri, a yi kaza. Ba haka aka yi ba? To yanzu fa tsadar ma har an saba da ita kawai. Wani yake ce min jiya, shekaran jiya, wanda lile muke magana, muna magana akan azumi, ya ce a yanzu haka fa malam, kwanon siga ɗaya naira 4,000, kwano ɗaya na siga 4,000. In na rufe ido na haka ina iya tuno muna sayan kwanon nan dubu wannan 700, 600. Wallahi kwanon siga da talaka zai zuba a koko da kunu ya sha 4,000 da wani abu. Yanzu kaka'a ne, an girbe masara, ana ta tsarewa, ana abin nan. Ka je ka tambayi buhun masara ɗaya nawa ne yau. In aka ƙara wata 2, wata 3, wata kaza, nawa za a sayi masara? Ba abin da za ka taɓa shi bai da tsada. Komi ya lalace. Yalan Bello, Yalan Bello, duba Yalan Bello fa. Nan fa ake zuwa a noma fa, a tona, a shuka, a yi masa bayi da ruwan kwata ko da ruwan kaza. Ma wallahi yanzu idan ka ba da 500, yar ƙaramar leda bak ɗin nan, rabinta za a baka. Ƙwaya ɗaya naira 100. Tufa, tufa, tufa apple 500, ƙwaya ɗaya 500. Tufa wanda da muna sayan ta 50, muna cewa wannan wani irin bala'i ne. Dozin ɗin lemo naira 100, 150, yanzu 1,000. Ban sani ba shugabanninmu ko suna iya fahimtar wannan. Wai sun san halin da ake ciki gwamnati? Tsada, tsada, abinci ya gagari mutane, yunwa, talauci. Yanzu numfashinmu ne kawai ya saura mana, ba su sa shi a kasuwa ba. Allah kar ya ba su iko. Kun ga irin wannan bala'ai da suke faruwa kuma a kasa controlling, ba wanda zai iya magancewa. To ka rubuta irin waɗannan laifuffukan suke jawa. Su kansu shugabannin sai Allah ya toshe basirarsu, ba ma su iya kama ta inda za su iya sauƙaƙa wa talaka ba. Kaga muna da mai, muna da fetur, muna da gas, muna da waye, komai da ka sani muna da shi. Amma malam, ka san me yake faruwa? Man namu, madaran man namu, crude oil ɗin namu, shi za a ɗauka sai a kai shi ƙasar waje, sai a sayar da shi. Saboda man Najeriya iya da kyau. Man Najeriya yana daga cikin mai mai tsada a duniya. Sai a sayar da shi, sai a siyo mana wani wanda bai kai namu daraja ba, sai a shigo da shi. Ga injuna, ga kamfanonin tace man. Abin mamaki da kasa an mana sammu, wai duk Najeriya gaba ɗaya gwamnati ta kasa gyara matatar man fetur. Muna da man a ƙasar mu, a tona a tace mana mu samu arziki da amfanin da ke cikin sinadarin man fetur ɗin. Amma wai sai dai a ta ɗora shi a jirgin ruwa ana kai shi ƙasar waje, ko dai a taco shi a can su kwashe abin da za su kwashe a kawo mana ruwan, ko a sai da shi a siyo mana wani mai mai arha. Shi yasa yanzu da ka zuba man, kana zubawa da ka je wu ka dawo sai ga ya ƙare. Ba na ƙasar ka ba ne, na wani ƙasar ne aka kawo ma. Sai ka kasa gane ina za ka je. Kwanan nan malam na je mun ƙasar Kamaru. Ai na ba ku hutu ko? Kun ga dai Kamaru dai, yan uwanmu ne Kamaru, Afirka. Amma wallahi kuɗin Kamaru ya ninka, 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 ninka na Najeriya. Yanzu wanda yake Kamaru da ya ɗan canja 'yan kuɗinsa in ya zo Najeriya nan sai ya cika tirela hankalinsa a kwance. Amma mu kuɗinmu yadda ka san yayi, yadda ka san bola, haka za ka yi ta tara su, sai ka haɗa kaza kafin ka samu kaza. Jaka ɗaya a ce 1,800.
Ko 2,000 jaka ɗaya. Jaka ɗaya. Duk ƙasashen Afirka nan gaba ɗaya, dukansu gaba ɗaya kuɗinsu ya fi na Najeriya daraja. Mu kan mu ne wulakantattu, tozartattu, kuma duk mun fi su arziki. Mun fi su yawa, mun fi su arziki. Idan ka je ƙasashen Afirka duk gaba ɗaya yawanci kayan Najeriya ake amfani da shi. In ka shiga Nijar haka ne, in ka je Ghana haka ne, in ka je Kamaru haka ne, in ka je Chad haka ne, in ka je ina, kayan Najeriya ne shi ake ɗauka a je a kai musu. Lemukanmu shi suke ɓallewa su sha, ruwan shanmu shi ake lodawa a kai musu, sabulanmu shi ake kaiwa, omonmu shi ake kai musu. Amma kuɗaɗensu sun fi namu daraja nesa ba kusa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan kasuwa yanzu har sun gaji da su je ƙasar waje su ce za su saro kaya in dai da dala ne. Kana zuwa duk guzurin da ka taba da shi, da ka je ka mai da shi dala, kuɗin za su motse, sai su zama ba za ka iya yin sayan kaya da su ba. Kuma wallahi mun ga waɗannan shugabanni in suna so za su gyara, kuma sun yi alkawari sun ce za su inganta mana tattalin arzikinmu, amma gashi har yanzu kamar an shuka dusa shiru kake ji, suna ta hidimar su kurin. A yi maka bayani ma me sababi me dalili, shiru kake ji. Ɗan talaka ya shiga uku a ƙasar nan, sai dai Allah ya kuɓutar da mu kawai. Daka ni dai kullum wasiya ta gare ku shine ku bi Allah, kada wahalar ta yi yawa. 0-0 bai ba, 0 a nan 0 a can bai ba. To gwanda mu dan kula da ibada da bautar Allah da kiyaye halal. Wani ya ce ya sai ko abun hawa ne ana masa hassada, a taimaka masa da addu'a. Ai dole a maka wannan halin da ake ciki, ba dole amma ba abin nan. To Allah sa albarka. Wani ya ce ya samu abin hawa ana masa haya mai addu'a, Allah ya taimaka, Allah sa mu albarka, kuma ka rinka kawo taimako masallaci. Ba ka ta zumburo mana uban takarda muna ma addu'a ka ce ana maka haya, ka rinka kawowa tallafin ka masallaci. Yawwa, in ka sake turo takarda baka ba da taimako a masallaci ba, za mu ajiye ta a gefe. Gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi gare ka malam, muna maka fatan alheri. Wai wannan ya ce wai idan ya zo yin bawali sai ya rinka fitar da mani ta gabansa. A ba dai mani ba kam, ai bai zai yi ba kana fitsari ka fitar da mani. Mani baya fita sai da babbar sha'awa mai ƙarfi. Baka da lafiya ka je likita ya duba ka, sai dai mazi ne ko wani abun dai ko wani infection ne ya same ka, wani ruwa kake fitarwa. Kamar zaka je asibiti in sun gaya maka menene kake fitarwa, to sai ka kawo takarda mu kuma mu haɗa maka da addu'a bayan ƙwayoyin da suka baka kuma. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa aljanna makoman mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.